Shin rasuwar Galadiman Kano Abbas Sanusi zai kawo ƙarshen rikicin sarautar Kano ko kuwa zai ruruta wutarsa? Sarautar Galadima ta ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin manyan muƙaman da ke da nauyi a masarautar Kano. Tana kuma da tasiri wajen tabbatar da ci gaba da ingancin masarauta, musamman ta Kano. Galadima na ɗaya daga cikin ƙusoshi da ke kusa da sarki, kuma yana da alhakin jagorancin masarauta a wasu lokuta. Marigayi Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi, wanda ya shafa fiye da shekaru 60 yana aiki a masarauta, ya rasu yana da shekaru 92 a duniya. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da ake fama da rikicin sarauta a Kano, rikicin da ya samo asali tun bayan sauke Muhammadu Sanusi na biyu daga sarauta a shekarar 2020. An haifi Abbas Sanusi a shekara ta 1933 a Bichi, kuma ya fara karatunsa a Ƙofar Kudu Elementary School a shekarar 1944. A shekarar 1948 ya wuce Kano Middle School, wacce yanzu haka ta koma Rumfa College. A shekarar 1959 mahaifinsa Sarki Sanusi na ɗaya ya naɗa shi sarkin dawakin tsakar gida da kuma hakimin Ungogo. Bayan shekaru 3, a shekarar 1962, lokacin mulkin Sarki Muhammadu Inuwa, ya zama ɗan iyan Kano. A zamanin Sarki Ado Bayero an ɗaga shi zuwa matsayin Wambai, kafin daga bisani Emir Muhammadu Sanusi na biyu ya ba shi matsayi mafi girma na Galadiman Kano. Rahotanni sun ce lokacin da aka naɗa sabon sarki Aminu Ado Bayero, marigayi Galadima Abbas Sanusi da ɗansa Abdullahi Abbas, wanda yanzu shi ne shugaban jam'iyyar APC a Kano, ba su halarci bikin naɗin ba. Wannan mataki ya ƙara tayar da zargin cewa akwai rabuwar kai a cikin masarautar. Rasuwar Galadima Abbas Sanusi dai ta haddasa fassara daban-daban a tsakanin 'yan siyasa, sarakuna da kuma al'ummar Kano gaba ɗaya, inda wasu ke ganin cewa rasuwarsa ta rage wani babban jigo daga cikin masu tsayawa da tsohon tsarin masarautar, wanda zai iya tasiri kan tsarin mulkin masarautar nan gaba. Wasu kuwa na fargabar irin tasirin da hakan zai yi kan tsarin shugabanci a Kano, musamman daga da rabuwar kai da ake ci gaba da samu tsakanin 'yan masarautar. Faruk Kafin Hausa, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.